A yau Talata, 10 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da amfani da sabuwar na'urar nan da za ta riƙa aika sakamakon zaɓe daga wurin da aka kaɗa ƙuri'a. Majalisar dai a makonnin baya ta nuna ƙin amincewa da sunan wai za a iya samun tangarɗa ta hanyar sadarwa, wato intanet. Sai dai a safiyar yau majalisar ta amince, inda ta ce kuma za a yi amfani da ɓangare biyu, ma'ana za a yi amfani da ita sabuwar na'urar, kana kuma idan an samu tangarɗa kuma za a koma tsohon tsarin da ake kai, wato za a aika saƙon yadda ake yi a rubuce. Yanzu za mu zagaya mu ji ra'ayoyin mabambantan mutane kan wannan tsari. Shin wannan na'urar ya suke kallonta? Sannan kuma me za su ce ga wannan amincewa da majalisar dattijai ta yi? Me za ta haifar? Za ta rage maguɗin zaɓe ne ko kuwa akasin haka?
Eh, gaskiya wannan abu ne da za mu ce ya yi daidai, saboda ko ba komai idan muka kalli zaɓuɓɓukan da suka gabata a baya, abubuwa ne wanda a kullum ci gaba ake ƙara samu. Kaga idan aka ce za a dinga maimaita irin abin da ya faru a baya, kenan ana nan a gurin da ake, ba a matsa ba. Saboda haka za mu ce eh, wannan abu ne mai kyau, kuma 'yan majalisa sun yi daidai da suka amince da wannan. Sai dai kuma kiran da za mu yi ga hukumomi, musamman na tsaro, shine ya kamata a ƙara ɗaukan mataki na inganta harkar tsaro a guraren zaɓe da abubuwan da yake akwai, saboda in ba haka ba, tashoshin da ake gudanar da zaɓe, idan sauran masu zuwa su je su kaɗa ƙuri'a waɗansu suka fuskanci ba su da rinjaye, to za su iya zuwa su je su tada hayaniya su hana a yi zaɓen yadda ya kamata. Musamman suna kallon tunda yanzu abu ne da an samu ci gaba saɓanin da, idan an yi zaɓen yanzu zai sakamakon zaɓe zai riƙa tafiya ne direct.
Abin da majalisa suka yi sun yi daidai, domin dama abin da ake nufi da political shine ka bi ra'ayin mutane, kada ka yi ƙarfa-ƙarfa. Da majalisa da aka yi kira akan wannan tura zaɓe ta wannan na'ura ba su amince ba, to gaskiya za a ce mun yi zaɓe na tumun dare. Bambancin dimokuraɗiyya da mulkin soja, a ji ra'ayin jama'a. Wannan karan ba abin da za mu ce da majalisa sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, so da ba abin da ya fi baƙin ciki da ɓace rai a ce ka zaɓi mutum kuma ba a baka abin zaɓin ka ba. Kamata ya baka zaɓin ka, domin majalisa mu shine iya amfani da za su yi mana. Ba kwalabata za su yi maka ba, ba dirai ne da za su yi maka ba, makaranta za su yi maka ba, su kare maka yancinka. In suka kare maka yancinka, to alhamdulillah, dama wannan ne aikinsu.
Mu talaka ne, mu muke zaɓe, ku da mu da matanmu da 'ya'yanmu. To muka zaɓi wanda muke so, in aka kwashi kayan zaɓen aka kai shi wani guri, sai a ɓadda sau a zuwa kwashe zaɓen a ba wanda ba su yi. Mu kuma muna son wannan goyon baya muna yi da shi akan abin da wannan hukuma ta yi yayi daidai, sai mu ce mata Allah ya mata albarka. Saboda haka an mana abin da ranmu yake so, kuma an mana yadda za mu fito mu yi zaɓe tsakani da Allah da Annabi. Ai majalisar zaman wa take? Zaman talaka take. In talaka bai yarda da tsarin ta ba, to ita ma kanta majalisar ta da za ta koma ne. Amma aka bi tsari na gaskiya, dole majalisa ta koma, tunda an zaɓe shi akan gaskiya kuma ya koma akan gaskiya. To wannan shine tsari.
Ni a nawa ra'ayin, duk sanatan da na zaɓa ko ɗan majalisar da na zaɓa wanda bai bi wannan ra'ayin an sa wannan na'urar da za ta riƙa fidda zaɓe ana sawa na tafiya ba, to ban ma yafe min ƙuri'arsa ba. Ina goyon bayan 100% kan so ba a so zaɓen gaskiya ne a tunanina. Sai sa in ana so a yi zaɓe na gaskiya kamar yadda aka samu wannan na'ura wacce ana jefa zaɓe tana lissafi, ai bai kamata ma a sa a tsaya ana ja in ja akan wannan ba. Ina goyon wannan bayan wannan doka 100%.
Duba da yadda mutanen Najeriya Allah ya musu basira da system ɗin da ka zo da shi, sai wani ya yi kutse ya lalata. To shine yawanci mutane suke ganin kamar ba za a yi musu adalci ba. Eh, idan abin zai kawo alkhairi, muna da buƙata a yi shi. In kuma ba zai kawo alkhairi ba, Allah ya canja mana abin da ya fi zama alkhairi.
To, kun dai ji ra'ayoyin mutane mabambanta kan wannan na'ura da aka ce za a yi amfani da ita zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Shin kuma me ra'ayinku akan wannan sabuwar na'ura? Shin kuna ganin za ta daƙile maguɗin zaɓe ko kuna ganin jiya yau?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.